Misararo, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a cikin shirin kimiyya da fasaha a musulunci, shirin da kan zo muku daga gidan rediyo na tarayya Kaduna, wanda a kowane sati da yarda Allah mukan kawo muku shi tare da babban malaminmu alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi, wanda shine ke mana bayani akan kimiyya da fasaha a musulunci. Sunana Abba Zayan, kuma ina mana barka da warhaka da kasancewa tare da ku. To alhamdulillah, Allah shiga malam, sai ce muna maka barka da zuwa.
To barkanmu da wannan lokaci jama'a, barkanmu da saduwa a wannan kashi kuma na wannan shiri na kimiyya da fasaha.
To a wancan shirin, in ba a manta ba, kimiyya da fasaha a musulunci, mun ɗauko Bermuda Triangle, a wanda yau sati 2 kenan muna yin shi. Inda malam ya fara daga ma'anar Bermuda Triangle, iyakokin Bermuda Triangle, jiragen da suka bata a Bermuda Triangle, da kuma har ya mana wani abun nan na al'ajabi cewa akwai wani tsibiri inda mutane ne ake gani amma masu kawunan su ila karnuka, kuma in suka buɗe baki ana samun wuta. Malam ya mana bayani har akan UFO, wato unidentified flying object, wannan shi umarmin mutane, ko in ce mutanen da suke tashi, wanda har malam ya mana magana wani mai gona da ake cire mashi inibi, da ya taso zai kama ɗaya daga cikinsu, suka tsaye da shi kamar remote, suka dakatar da shi. Nan ne malam ka tsaya bayan da suka tashi.
Eh, nan suka dakatar da shi kan.
To yaya aka yi, me ya faru?
Ai da suka dakatar da shi, shi abin da Carlos yake cewa, ya ce shi haka ya tsaya har sun tafin fa.
Suka bar shi nan?
Eh, suka bar shi yana tsaye nan. Ya ce to sai da ya kwashe awa 1.5.
To.
Sannan sai ya ji kuma jikin shi ya saki.
Ya dawo.
Ya dawo jikin shi, eh.
Sai ya ruga. Ko tsaya?
Ina fa ruga wanda ya farfado yanzu.
To fa.
Sai dai ya shiga daddagarawa ya koma inda zai je inuwa ya zauna ya dan huta tukun da sauransu, sannan ya fita. Daga nan ya fahimci cewa abinda suke mishi ɓannan nan ba mutane ba ne.
Sun fi ƙarfin shi.
Eh, sun fi ƙarfin shi. To shi ma ai bayan wannan ma, bayan shi Mas ya yi wannan, ai Carlos shi ma ya taɓa ganin irin wannan shi.
Shi kuma ya Carlos ya yi?
Shi ma Carlos irin haka ya gani a gonan shi. Sai ya ta zuwa yana ganin ɓanna. Ka san gonan su Turawa sukan yi su manya-manya da sauransu.
Ana mashi Haka ne.
Saboda haka sai ya ta ganin ɓanna, ana ta mai ɓanna, ana ta mishi ɓanna. Shikenan shi ma wata rana ya ci to shi ma zai duba ya ga su wane ne ke yin ɓannan, eh.
wane ne ke zuwa? Kila birai ne ko mutane ne.
Sai ga irin dai waɗannan mutanen ne su ma suka zo suka sauka, domin shi ai mas da yake bada labarin wasu na ganin ma kaman kai anya ba shara ta yake yi ba.
Yawwa.
To sai ga Carlos shi ma ya shiga bada labarin lallai ya ga irin waɗannan.
Sha.
Ba ma shi kawai ya gani ba, har ma da suke aiki da shi a gona sun ga wannan.
Da dare suka zo ko da rana?
Da rana tsaka, da rana tsaka. Da ya gani ma, da yake shi Carlos shi har gonan shi yana da garken aladu. Suna kiwo. Lokacin da ya tunkare su, su ma suka yi mishi irin wannan.
Suka
Eh, da suka yi mishi irin wannan ya sandare. Amma yana kallon su.
Yana kallon su.
Eh, kuma yana kallon lokacin da suka shiga ma har garken aladun nasu. Inda aladun nasu suke.
Na'am.
Da suka shiga aladun, suna shiga wurin aladun nan suka shiga hargowa da ihu da kururuwa irin na alade, irin kukan nan da ya riƙa yi.
Ya ga maka shi.
Suna ɗaɗɗaure ne ma aladun, amma saboda tsorata suka tsintsinke da yawa, suka tsinke suka fito wurin, suka fito inda yake, inda ɗakin da yake aje su da inda yake tara su.
Ihu suke.
Har shi Khalid yake cewa shi abin da ma ya ƙara bashi mamaki bayan ya gyagije ɗin, ya ce duk yanda aka yi da alade ya shiga ɗakin bai yadda ya shiga.
Amma da kan alade.
Eh, iya dukan da za ka yi ma alade ka tura shi ɗakin ba zai shiga ba. Iya ja in ka yi da ƙarfin tsiya ka ja shi ya shiga, kana sakin shi zai fito da gudu ne.
Na'am.
Wanda ko da ɗakin su ne nan suke kwana. To Carlos abin da ya ce ya gani kenan. Shi ma ya ce da ya shiga wurin ma sai ya riƙa jin wani warin ashana a ranar da suka yi wannan. Ya riƙa jin, amma kuma shi ya ga ba wanda ya zo ya yatta wani ashana ko ya sha taba ko Eh, amma yana ta jin warin ashana.
Amma dai kawai warin ashana yake Allah kenan.
To duka wannan a bincike an gano cewa
Yau wato dama ina son in yi wannan magana in ce to ina son mu raba wannan binciken yanzu kashi biyu, Allah shi kafta malam. Na ɗaya binciken gabashi da na yammaci. A koda yaushe idan muka yi menene Turawa suka ce, sannan menene kuma binciken yammaci Suke cewa akan wannan abubuwa da duk suke faruwa na mutanen da ake bata da kuma dauloli da ake gani wanda ba mutane ba ne wakila, ko kuma za ka ga mutum mai kafa shida, ko kuma ka ga mutane ne amma ko masu kansu karnuka ne, da ire-iren wa'annan, me binciken su ya ce?
To ba dama binciken, akwai binciken yammacin duniya, akwai kuma binciken gabacin duniya.
Na'am.
Binciken yammaci shine binciken Turawa. Su suna ganin da irin su abubuwan da suke faruwa a Bermuda Triangle da irin abin da ake gani na UFO ɗin nan.
Eh, masu tashi.
da An tattura tawaga na bincike iri-iri da ma irin na'urori masu sarrafa kansu wanda ba kamar jirgin da ba matuki ko abin nan Eh.
A wannan tsibiran. To wannan
su je su yi ta yawo suna ɗaukan hotuna da sauransu, a ga ko menene za a gani, amma ba a iya ganin wasu abubuwa ba. Amma wata rana ce jirgin da aka tura ya irin wannan ɗauko hotuna da sauransu da binciken, yana bi, yana bi, yana ɗaukan hotunan. To amma in ya zo daidai inda Bermuda take, a gano, in ana son a gano wani rikici, sai a ga kamar tashan talabijin ta tsinke.
Sha.
Ɗin nan sha, shi kenan.
Sai ya wuce.
Sai ya wuce wurin, sannan sai a ga kuma komi tangaran, na'urar ta kasa ɗaukan wani abubuwa da ke wurin. To waɗannan abubuwa, wata rana ma sun taɓa ganin a ga na'ura tana nuna musu ga wani tsibiri ma da wani torokon tudu na tsibiri babba da ba ma saba da ganin shi ba a cikin ruwa kuma. Aka yi maza aka tura masu bincike su je, suka isa, amma da aka isa kawai sai aka je ba komai a wurin da ake jin motsi na wani mutum ko wani sai kawai ruwa kawai ake jin karan shi, ba komai.
Sun shafe
Sannan akwai wani lokaci shi ma da aka zo ana binciken aka hango irin waɗannan, aka je cikin tekun, amma sai aka riƙa jin kuma ana kamar ana buki.
To ko 'yan ruwa ne?
Hayaniya da hayaniya.
Ana shiga wata malam, maganar da ake cewa 'yan ruwa.
Surutai da sautuka iri-iri.
'Yan ruwa da gaske ne, 'yan ruwa da ake magana, 'yan ruwa koko?
Ba can gaba mun ce ma ko ɗan ruwan ya fito ka buge shi ka ci ba, ko ka manta da muka yi a can baya ne?
Manta ba.
Saboda haka aka ga shi ma irin waɗannan. Za mu faɗa su Turawa har yanzu ba su gano ko menene ba, amma binciken Musulunci irin su Sheikh Isa Dawud suna ganin sun gano Na gabashin duniya sun gano abin da yake faruwa wurin.
Na gabaci. To malam, me gabashi?
To na Turawan da suka yi ai sun ta turawa, wasu suna ganin cewa kamar wasu matsalolin Bamuda sun hada da wani ɓoyen ƙarfi ne da binciken kimiyya, wato science, ya kasa ganewa. Kaji ma
Su Turawa kenan. Sun karɓa.
Eh, hidden force ne, hidden power ne da sun kasa gane menene. Saboda haka su duk binciken su na kimiyya, wato science, ma ya kasa gano. Amma sai suna ganin wai to ko hadarin da ake yi a sama, akwai wani rami ne a sama da in jirgi ya zo sai ya bace.
Sai to.
To kai ka taba ganin rami a sama kai kuma?
To ai shine fa.
Hole in the sky suka ce. Sannan wasu kuma suna gana a ko wai in an zo daidai sararin saman wurin yana da wani sinadarai ne na chemicals da ƙasa take da shi, sai ta fisgo jirgin ya faɗo.
Kamar magana ɗisu.
Kamar magana su. Kuma ruwan shi ma wurin, wasu suna ganin wai a'a, ruwan ma da ya sa wannan wurin in an zo jirgin ruwa ke nutsewa, wai ruwan wurin ya cika sirri da yawa ne, saboda haka sai jirgin ya kasa zama a wurin, sai wai ya nutse. To amma ba ko da yaushe ba ne, akwai jiragen da sukan zo ma masu nauyi su zo su wuce kuma.
Ana sane cewa Bermuda Triangle ɗin ne ko ba abin da zai
Eh, kuma ba abin da zai faru, kuma ma manya manya, sai ƙarami ya zo ya nutse.
Ga babban jirgi ne.
Ga babba ya zo ya wuce kuma lafiya lau. Wasu kuma suka ce a ko ana samun inexperienced pilots and captains, unexperienced pilots and captains.
Wato matukan da ba su iya ba.
Ba su iya ba.
Ba su kware ba.
Eh, to waɗancan da aka sa dakaru ƙwararru guda 13, jirgi mai hawa da sauka, su kuma sun saba masu cuto jirage ne, da wancan da ya ɓace, su ba ƙwararrun ba ne? Su ai ƙwararrun ne.
Ƙwararru ne.
To me yasa suka ɓace? To amma wani zancen na wani Professor Wayne Michigan, shi yana cewa ne, ya ce mu muna ta surutu ne akan wani irin ƙarfin da ba shi da iyaka. A gaskiya mu ba mu san wani abu ba game da shi wannan ƙarfin. Duk binciken da wannan professor suka yi, su suna ganin ba wani, ba su gane komi ba da abin da ke faru. To waɗannan su ne. To irin su Sir James Jeans, wanda muka taɓa maganin shi a baya ɗin nan. Shi ya yi magana ai akan wani littafi da aka fassara shi da Larabci, ana ce ma Al'alam Hawalaina, The Universe Around Us. Shi ya yi magana da irin abubuwa na yanda halittu suke da yanda ake samun irin waɗannan juye-juye. Kaman ya zo ya cinke abin sosai, amma shi ma a binciken nashi sai ya tsaya wani wuri, sai binciken Musulunci ne zai zo ya fitar da komai, wanda za mu zo binciken Musuluncin nan gaba.
Na'am malam.
To waɗannan su ne a taƙaice binciken da Turawa suka riƙa yi akan Magana abin da yake A Bermuda Triangle.
Bermuda da abubuwan da suke.
Ka san bayan na gaya maka Bermuda akwai, kila mace maka akwai Formosa Triangle ba shi ma.
Formosa kuma?
Eh, Formosa Triangle.
Dukka a cikin tsibirin ne?
A'a, shi kuma wani wuri ne daban, shi yana can wani tsibiri ne da yake kilomita 145 a doron ƙasan China, can kudu maso gabas da China, wajajen Taiwan, eh.
Shi kuma. To alaga malam, menene binciken da musulunci koko kana son ka haɗa na Formosa da Bermuda?
Da mu haɗa duka ne, da Formosa da Bermuda.
To shi miye yana ya yake shi Formosa?
Shi ma Shi ma tsibiri ne da yake wurin, kuma sannan akwai ruwa a wuraren. Kuma yana da murabba'in kilomita 35,961. Kuma babban birnin da yake kusa da wurin shine Tibet.
Ok, to ƙasar China kenan.
Eh. Eh, kuma wurin ya shahara da ana ce mishi Formosa Triangle, ana ce mishi kuma Bu'uru Shayaɗi, wato rijiyar shaidanu.
Rijiyar shaidanu.
Eh, kuma ana ce mishi makabartan jiragen ruwa da na sama.
Shi ma haka abinda Bermuda yake yi.
Eh. Eh.
Kuma a cikin wani Atlantic Ocean ɗin ne suke.
Duk a cikin Atlantic Ocean ne, amma can na wuraren China.
Shi dai Atlantic Ocean akwai dai shaidanci a cikin.
To haka ne, akwai shaidanci a wurin. To za mu ga shin shaidancin ne ko menene? Ai ma bayan wannan akwai ma Satanic Ocean, ai tekun shaidan.
Ko A ina yake shi kuma?
Eh, shi kuma tekun shaidan yana can wajen Japan ne. Can kudu maso gabas da Japan. Shi kuma yana da nisan kilomita 800 a tsakanin shi da doron ƙasa.
Shi wannan
Shi tekun shaidan ba, Baharu shaidan suke ce mishi da Larabci.
Kuma yana nan kuma, to ya aka sa mishi tekun shaidan?
Kuma ana ce mishi Satanic Ocean, eh?
Ya aka sa tekun shaidan?
Shaidancin da ke faruwa an rasa gane abin. Wannan Larabawa suka fi amfani da wannan. A Yaban wajen Japan.
To alaga malam, shi Formosa yadda Bermuda yake, yadda ake bata, haka shi ma Formosa ake bata.
Shi ma haka ake bata.
To shi kuma shaidan fa?
Eh, shi ma haka Shi ma tekun shaidan haka nan ne.
Shi ma bata ake.
Shi ma haka ana samun jiragen da Eh, shi daga 1950 ma ai da aka fara gano shaharan shi zuwa 1954, manyan jirage tara suka ɓace a wurin cikin shekara 4 kawai.
Shi yana kusa da Japan. It.
Je jirage tara manya ba labarinsu. Amma 1955 ne gwamnatin Japan ta sa jama'an tawagan bincike na ƙwararru masu binciko irin waɗannan haɗarurruka, suka tafi a wani jirgin ruwa da suke ake ce mishi Kayo Maru domin binciko abin da ke ciki. To su kansu su ma da suka tafi binciken ba su dawo ba, ana binciko a gano su ne su ma bai yiwu ba. A tekun shaidan.
Ana to shi
Suna ce mashi tekun shaidan, suna ce mishi Satanic Triangle, suna ce mishi Satanic Ocean, suna ce mishi Baharu Shaitan.
To shi wannan tekun ana samun, akwai wanda aka samu wanda suka ɗan sha ko kuma suka ɗan ba da bayani akan shi kamar yadda aka samu na Bamuda?
Iyakacin abin da binciken yammacin duniya suka yi kenan, ba su gano wani abu ba.
Ba wani abu.
Eh, amma na musulunci ya gano, shine za mu shigo kaɗan nan gaba kaɗan.
To wato da Formosa da Bamuda da Satanic Ocean.
Da Satanic Ocean. Eh.
Wato wurare ne shu'umammin wurare.
Shu'umammun wurare ne da an kasa gano wannan. Waɗannan ma uku ne muka kawo.
Akwai saura?
Akwai, eh, akwai wasu.
To Allah shiga malam.
Binciken musulunci zai zo zai gaya maka wannan.
Me yasa kun duk abin ba a doron ƙasa yake ba, yana cikin ruwa?
Eh, da akwai dalili shi ma. Eh, akwai dalili. Dalilin shi ne ban san yanzu in saurin faɗin me ke wurin.
Eh, bai kamata ba saboda akwai
Yawwa, in muka shiga binciken na musuluncin to za mu faɗi me ke wurin, sannan sai mu faɗi me yasa kuma ake samun waɗannan abu.
To.
Eh. Kuma shi ne yanzu ma za mu shiga.
To yanzu ai iya dama abin da zai ce, to Allah shiga ta tunda mun yi wannan shimfiɗa an ko mun koro haka, sai mu koma baya. Menene a Bamuda, sannan meye a Formosa, a binciken da ake kafin mu binciken me yasa suke, meye da me da me musulunci ya kawo a wannan wurare?
Yawwa, su binciken Turawa dai sun ce akwai wasu halittu da kuma wasu halittun da ƙarfinsu da tasirinsu ya fi ƙarfin ilimin ɗan adam.
Na'am.
Na wannan lokaci.
Eh, in ji Turawa ba?
Eh, sannan bayan haka nan kuma suna ganin ma jiragen da suke ɓacewa da sauransu, suna ganin suna zurara ne su je wata duniyan kawai su tsaya, tunda ba a ganin su a duniyan nan namu.
Ba a ganin su.
Saboda haka suna ganin suna zuwa can ne. To amma wata rana da binciken musulunci ya fara, sai ya fara gano ai duk waɗannan ma da suke binciken nan da suke na ƙarni na 16, ƙarni na 17, da waɗannan jirage da suke ɓacewa da sauransu, ai ba ma yau aka fara ba.
A?
Eh, ai tun kafin zuwan Annabi Isa wuraren haka suke da wannan haɗarin.
Wato tuntuni.
Kowane zamani da kowane mutane da sukan zo da in dai ilimin su ko zuwansu ya je wurin, kafafuwansu sun kai wurin, sun san yana da haɗari.
To.
To kuma wani lokaci za a iya samun zamanin da wasu ma suka zo su suka yi rayuwarsu har suka bar rayuwar nasu wurin, kuma wurin ba da haɗarin a wani abu ma bai faru ba.
To wato abu ne yake taso, ba wai kullum ba ne ba.
Ba kullum ba ne.
In dai ya bugo ko ya kaɗo.
In dai abin ya taso, to wannan haɗarin za a samu.
Allah sarki.
To shine a lokacin waɗannan abubuwa na binciken Turawa da game da Bermuda da Satanic Ocean da UFO, duka dai wasu abubuwa ne da masanin komai ya san su, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Bai kuma ba mutane ilimin ba sai kaɗan. Allah ma haka ya faɗa cikin Alkur'ani, wa ma utitum min ilmi illa qalila.
Na'am.
Ba ku wani abu daga cikin ilimi ba sai abu kaɗan. To mai yiwa mai karatu ya san ayoyin Alkur'ani da dama da suka yi bayani. Haka mai saurare. Kana mutum yana karanta abubuwa da bincike in ya je ga karatun Alkur'ani mai girma, ko ma ya zo yana karanta littafin Bible, duk zai iya jin an faɗi Satan, an faɗe shi a cikin Bible ko an faɗe shi a cikin Alkur'ani.
Haka.
Zai iya jin ana wannan. Kuma zai ji ana faɗin Iblis, Iblis. Wannan Iblis ɗin da ake magana shine Iblis ɗin da ya zamani da Annabi Adam.
Shi Iblis kenan.
Eh, alaihi salam. Iblis ɗin da ya zamani da Annabi Adam alaihi salam, wanda matu suna aljanna ne, yadda Alkur'ani ya ba mu kissan. Wa iz qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata wa kula min haythu shi'tuma ragada wa la taqraba hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimin.
Na'am.
To fa azallahuma ash-shaytanu anha wa akhrajahuma mimma kana fihi fa qulna habitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahi. Wannan ayoyi suna magana ne da cewa Allah ya ce ma Adam da matarsa Hawwa kenan su zauna a cikin aljanna, su ci duk abin da suke so mai daɗi a cikin aljanna, amma kar su kusanci wata itaciya guda ɗaya. In suka kusanta za su zamo cikin masu zaluntan kansu da sun yi laifi. Sai shaidan ya zamar da su daga wannan ƙa'ida da aka ba su. Saboda haka sai ya sanadiyan suka fita daga ni'iman da suke ciki.
Na'am.
To wannan bayani ne mai tsawo, mun taɓa yin bayanin a wata lacca da na gabatar kan halittar aljannu, rayuwa zuwa mutuwa. Mun maganan Iblis sosai, mun maganan shaidan, mun maganan jan da sauransu.
To kenan Iblis daban, shaiɗan daban.
Eh? Eh, Iblis daban, wato shaidan suna ne na gaba ɗaya na kangararre.
Haka ne? To.
Kamar yadda a mutum ma ai za a ce wannan mutumin na kirki ne, mutumin kirki ne, wannan kuma a ce ibilishi ne.
Eh.
Eh, amma duk mutane ne.
Haka ne.
To siffa ce na shaidan.
To. Na'am.
In aka ce shaidanin mutum. To amma Iblis ɗin suna ne, suna ne na aljani.
A cikin
Eh, shi aljanin nan uban shi shine Jan. Ga yana a cikin Alkur'ani, wal janna khalaqnahu min qablu min naris samu. Saboda haka Iblis ɗa ne na Jan, kamar yadda wasu malamai suke faɗa.
Haka.
To shi ne wanda shi kuma ya kangare ya ƙi bin umarnin da Allah ya ce. Wa iz qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka fa iza sawaituhu wa nafahtu lahu min ruhi faqa'u lahu sajidin. Haka Allah ya faɗa cikin Alkur'ani. Sannan wani aya yake cewa fasajadu illa iblisa aba wastakbara. Kaga Iblis yake. To wannan shine maganan Iblis ɗin nan da ya zamani da Annabi Adam, abubuwa da dama sun zo an yi magana. To wannan wuri da ake faɗi na Bermuda Triangle, da wuri da ake faɗi na Formosa Triangle, da Satanic Triangle, sai fassarar malamai na musulunci suke cewa ai fadar Iblis ce.
Duka wa'annan wuraren uku.
Duka waɗannan wuraren fadoji ne na Iblis.
Daga nan suke.
Ko da shi inda shi kanshi yake, da inda 'ya'yan shi suke, da inda cabinet ɗin shi, menene za mu ci, yawa majalisarsa da ministocinsa, da inda duk suke.
Majalisar shi take haka.
Shi ne tambayan da kai min baya. Su kuma sun zaɓi su riƙa zama a ruwa ya fi musu.
Dalili da
Sun zaɓe saboda suna ganin ruwa in suka zauna nan ne ba za su samu tsangwama na halittun da suke bayan ƙasa ba, abokan gabansu, maƙiyansu. Su wane ne maƙiyansu, abokan gabansu? Su ne mutane. Inna haza aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Haka Allah ma ya ce. Shi Iblis abokin gabanmu ne, inda shaytana lakum aduwwun fattahizuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir.
Wannan
Saboda haka sun fi zama aljannu Da iblisai da sauran sun fi zama inda ruwa yake, sun fi zama a wuraren da mutane ba su cika zuwa ba, irin rugurguzazzun gidaje, irin itatuwa manya-manya da sun daɗe a wuri sun shekaru. Shi yasa za ga sai a ta jin tsoron kuka.
Kuka.
Kaga ai kuka tana yin, masu ilimin halitta irin na tsire-tsire suna ganin kuka takan yi shekaru har 500 bata mutu ba, tun tana yar karama kaga ta yi rungujejiya.
Ta yi.
Eh, da yawa wanda mai shekara 50, 60 in dai iya tuna maka inda kuka take, sai ya ga wata kukan da ya santa tun da ya santa bata yi wani karuwan girman kirki ba, kuma tana nan bata mutu ba, in dai ba wani abu ya zo ya sa ta mutum ba, tunda akwai abubuwan da za a iya sawa ta mutum ko wani abu ya sa ta mutum. Saboda haka za ga suna zama wurin, suna zama a duwatsu, aljanu kenan, da ramuka da sauransu. Wanda nan gaba in muka zo halittar aljanu za mu yi bayani sosai da sosai, da lakcoci da na gabata, har ma da littafin da na rubuta game da wannan aljanu. To akwai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke nuna irin waɗannan abubuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun shekara 1400 da wani abu ya yi bayani. Misali, akwai hadisin da Jabir ya ruwaito radiyallahu anhu, wanda yake cewa sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya qulu inna arsha iblisa alal bahar fayab'asu sarayahu fayabtinuna an-nasa fa azamuhum indahu manzila azamuhum fitna yaji'u ahaduhum fayaqulu fa'altu kaza wa kaza fayaqulu iblis ma sana'ata shay'an summa yaji'u ahaduhum fayaqulu ma taraktuhu hatta farraktu bainahu wa bain imra'atihi fayudnihi minhu wa yaqulu na'am anta, na'am anta. Rawahu Muslim fi kitabi sifatul munafiqin wa rawahu Ahmad fi musnadihi.
To.
Wannan hadisin yana nuna mana ne karara inda karagar Iblis take, inda fadar Iblis take. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa arshe Iblis, karagar Iblis, fadan Iblis yana kan bahar ne. Bahar teku da mun basara shi tun baya muka ce bahar teku yana kan teku ne.
Eh, mun fasa ƙwarai.
Kuma da yake tekun sai ya tura maharan shi, ma'aikatan shi da za su dinga zuwa, sai su je su yi ta fitinan mutane. Me yasa suke fitinan mutane? Da amma tarihi ne. Shi Iblis tun lokacin da gabansu ya zo ta annabi Adam, wanda za mu faɗa lokacin da za mu zo halittar mutum da halittar aljanu da halittar mala'iku, dama ya riga ya faɗa a cikin Alkur'ani, ya ce zai ɓatar da bayansa.
Haka.
Yana gaya ma Allah zai ɓatar da bayan Allah mutane, zai kaza, zai kaza, zai kaza. To dama da aka ce su sauko bayan ƙasa, ya roƙi Allah. Qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'asun. Qala innaka minal munzirin ila yawmil waqtil ma'lum. Ya roƙi Allah da kan cewan Allah ya bashi har zuwa ranar da za a tada mutane. Allah ya ce an bashi, amma za a bashi ne zuwa busa ƙaho. Saboda haka Allah ya nuna mana a cikin Alkur'ani, muna ta karantawa cewan Iblis yana nan, yana nan a raye. Iblis ɗin da ya zamani da annabi Adam har yanzu yana nan, har yau ɗin nan da muke magana yana nan a raye. To ina yake? Shine yana wajen Bermuda Triangle.
Allah shiga wata malam alƙali Dr. Lawal Sule kenan a cikin shirin kimiyya da fasaha a musulunci. Kuma domin ci gaba da wannan bayani, sai in ce a kasance tare da mu sati na sama in Allah mai kowa mai komai ya kai mu, inda malam zai mana bayani akan wannan nazarin da musulunci ya yi akan wannan wurare da muka fara yanzu, wato Bermuda Triangle, Formosa da kuma Satanic Triangle. A wannan lokaci ne muke muku malam godiya ƙwarai da gaske ganin lokaci da aka samu da kuma bayani da aka yi. Malam, sai in ce mun gode ƙwarai.
To madalla jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A nan za mu dasa aya wannan shiri na kimiyya da fasaha musulunci a wannan mako. A madadin shi babban malaminmu alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi, domin ya kasance mana bayani mai tsawo akan Bermuda Triangle, mana godiya ƙwarai da gaske. Allah shi gafarta malam.
To jama'a, muna godiya da saurare, Allah ya ba mu alheri, wa salamu alaikum.
Sai A madadin Sani Alhassan Kanya da kuma Ahmed Dan Kurmi da dukkan wanda suka taimaka ne, naku Abu Zayyan nake cewa Allah shi ba mu alkhairi, amin.